Tirƙashi! Lallai a yanzu haka rikici ya ƙara ɓarkewa a nan gida Najeriya, bisa irin da a garin Abuja, garin shugaban ƙasa, aka fito ana zanga-zanga irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya na Boko Haram da kuma kidnapping. A lokacin da 'yan arewan Najeriya suka fito suka ce sun gaji da irin wannan cin mutunci. Lallai babu shakka mai saurare, sai ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran. Lallai babu shakka wannan matashin nan da aka fi sani da Darkman shi ne ya haɗa zanga-zanga ta lumana a garin Abuja, garin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Bisa irin abubuwan da suke ta ƙara faruwa na gwagwarmaya a cikin faɗin Najeriya. A lokacin da ya haɗa zanga-zanga domin a samu ko za a samu gyara ko yaya ne a cikin Najeriya. Wannan abun ne ya sa aka fito a garin Abuja, sannan kuma aka zo ana nuna zanga-zanga ƙwarai da gaske, kuma ana nuna musu irin ɓacin ran da al'umma suke shiga ciki da kuma irin takaicin da al'umma suka fara shiga ciki. A lokacin da aka fito a garin Abuja, wato a safiyar ta jiya Asabar, kuma har a yau suna nan suna ƙara zanga-zangar akan cewar dole sai an samar musu da adalci, sannan kuma dole sai an tsayar musu da gaskiya. A lokacin da aka ce an ware wa wato sojojin Najeriya duk wata an ware musu biliyan 1 da dubu 880 a duk wata za a dinga ba su domin su dinga samar da tsaro a faɗin Najeriya. Sai dai har yanzu ba ma ganin alamar tsaron, kuma ba ma ganin tsaron ko ta ina. A lokacin da suka fito a cikin Abuja suka ce ba su taɓa barin gurin, ba su taɓa barin ƙofar gidan shugaban ƙasan, wato Villa ba, har sai an samar musu da adalci da kuma gaskiya. Sannan kuma sai an tsaya an musu bayani su su waye. Sannan kuma sai an musu alƙawarin za a magance musu 'yan Boko Haram ɗin nan da kuma 'yan kidnapping a faɗin Najeriya duka. Lallai babu shakka wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne ba ga sojojin Najeriya. Bisa lokacin da aka kama janaral na soja a jihar Katsina. Sannan kuma 'yan bindiga sun gama abin da za su yi kuma sun kashe shi. Wannan abun ne muke ganin an ci mutuncin wato sojojin Najeriya. Sannan kuma an ƙara wulaƙanta su ainihin sojojin Najeriya. A lokacin da duk wani soja da muka ga yana goyon bayan wannan jam'iyya da kuma wannan mulki, to lallai mun san bai san me yake ba a cikin rayuwarsa. Sannan kuma ba shi da kishi, ba shi da wani abu da ya sani a faɗin rayuwar tashi. Saboda tun da aka fara kama janar na soja ana kashewa, to kurtu kuma shi ya shiga uku. Lallai babu shakka 'yan Najeriya dole sai mun ƙara miƙewa tsaye bisa irin gwagwarmayar da take faruwa. Saboda irin abubuwan da suke ƙara taɓarɓarewa a faɗin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A lokacin da matashin nan babban ɗan gwagwarmaya Darkman ya fito ya ce ba 'yan arewa, ba 'yan kudu, ba musulmi, ba Kiristan, sannan ba Bahaushe, ba kuma Inyamuri, ba Bayarabe, ba Fulani, ba Kanuri, ba wannan. Kowa ya fito domin a samu ai wannan zanga-zangar ta lumana domin mu san wane hali muke ciki mu 'yan Najeriya. To mai saurare, yanzu za mu ɗan sa muku kaɗan daga irin abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya bisa irin taɓarɓarewar da ta yi.
Mutuwar tsohon mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, a hannun masu garkuwa da mutane ta ƙara bayyana yadda matsalar tsaro ke ƙara ƙamari a Najeriya.
To wannan shi ne ainihin abin da yake faruwa a nan gida Najeriya. Ga kuma cikakken bayani nan da kuma rahoto da 'yan jarida suka wallafa a gidan rediyon su na sashen sada zumunta. Lallai babu shakka 'yan arewacin Najeriya dole sai mun ƙara miƙewa tsaye, sannan kuma mun san me muke a rayuwarmu. Sannan kuma dole sai mun ƙara fitowa kwanmu da ƙwarƙwatarmu a shekarar ta 2027 domin mu samu mu cire wannan mutumin daga irin barazanar da kuma abubuwa da yake mana.
Saboda in yau an yi wa wanda baka sani ba, to gobe wani naka za a yi wa. In aka ƙara tashi kuwa jibi, to zai iya faɗowa kanka. Saboda so suke su ga sun ƙarar da mu gaba ɗaya, mu musamman mu musulmai da muke cikin faɗin Najeriya. A lokacin da za ka ga Hausawanmu da musulmanmu suna ta guduwa, suna tafiya ƙasashe, suna ta neman aiki. Mutum za ga ya tashi daga nan ya tafi Libya ko ina ko Morocco ko Algeria ko Saudiya domin ya je ya samo aiki. To duk irin wannan abubuwan ne da suka taɓarɓare suka sa ake wannan abubuwan, suke sa matasanmu suke tafiya daga Najeriya. Sai dai a yacce mahukunta suka duba suka gani, suka ce barin matasa daga cikin ƙasa ba ƙaramin illa ne ga ƙasa ba. Saboda in dai matasa suna tashi suna barin ƙasa, to wannan abun ba ƙaramin illa yake yi da ƙasa ba. Sannan kuma yana mugun kashe ƙasa, yana ƙara rage wa ƙasa daraja. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu domin samun cikakken labaran da mu zo muku da.